أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu za mu shiga littafin muna Arruju'u ila Allah. Wancan sati mun ɗauko ana tafiya akan abin da ya shafi yanda yake gwada mana hikimomi na mujahada da kuma matsayin da in mutum ya kai a mujahada Allah ya rantsuwa ce zai taimaka. Ya rufe mana da ayan nan, bismillahir rahmanir rahim, walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wallahi duk wanda suka yi iyawansu saboda mu, to za mu gwada musu hanyoyi wanda za su samu mafita a wannan hanyoyi a rayuwarsu. Na ƙarshen fasara a tawili kuma aka ce duk wanda ya dage Allah zai haɗa shi da a'imma, salatu ne subul, zai san a'imma. Ka gani ko? Wannan laha lama Allah haƙiƙa yana tare da masu kyakkyawar ibada tsakaninsu da Allah. Wa idza ra'aita mujtahidan, to nan ne za mu tashi yau. Za ku shafi na nawa ne? 37 ko? Wa idza ra'aita mujtahidan, duk lokacin da kaga mujtahidi, wanne mai istinbadi ya fadda hukunci ko mai ƙoƙarin ibada dada, in mujtahidi ne kai marja taqlidi, to wannan karatun yana da kai. In ka na gaba da kai wanda ya bi ka a komai da komai, in kuma irina ne kai dan ƙolo ba ame ko wanda ba mujtahidi ba, kai kuma wanda ya fi ka ƙoƙari a ibada, kai ma wannan babin yana da kai. Sai ya ce wa idza ra'aita mujtahidan, idan ka ga mai ƙoƙari ablagu minka, wanda ya fi ka kaiwa matuƙa, an lura, fil ijtihadi, a wajen ijtihadi, fa wabbih nafsaka, to ka zargi kanka, ka zargi kanka. Yanzu ina aka ce ka fito da safe, izu nawa ka ɗauka? An raba sauka ko? Wannan sai ya ce a bashi izu, kai ka karɓi izu 3 ko? Sai ka haɗu da abokinka wanda ƙila ka san ka fi shi ma a ƙwarin tilawa, izu 3 ka karɓa. Da ka zo ka same shi, wane ka san ɗan wa'in wa'in ne, ana neman ana karɓa, izu nawa kai? Ya ce 30 ya karɓa, kuma ya gama shi yau da dare. Aka ce kai malam barde nawa aka baka? Ya ce wallahi izu 3 ne, kuma kaga wallahi wani abu ya sa ma ban yi ba. To ka bi shi ƙwarin tilawa da saurin karatu, ya karɓi 30 ya gama da daddare, ya zo ya kawo, an baka izu 3, ka je ka faɗi kai ta bacci. An zo ana wafa'i ka ce ma baka gama ba. A cikin naka uku ya ce to ba ni biyu zan yanzu. Yaya? Me ya kamata ka yi wa kanka? To shine ya ce idan ka ga wani mujtahidi mai ƙoƙarin ibada ablagu minka, wanda ya fika abin nan kaiwa matuƙa min al ijtihadi, a wajen ijtihadi, fa wabbih nafsaka, ka zargi kanka. Ka gani ko? Walammaha, ka zarge ta, shine da laumu, kamar can da ake cewa wala yakhafuna laumata la'im ɗin nan, ba sa tsoron zargin mai zargi. To ka wabbih, ka zargi kanka, walammaha, ka zarge ta, ka soke ta, wa ayyirha, ka aibata ta. An lura? Wa ayyirha, ka aibata ta, tahfifan, saboda caji, tahfifan cazawa, ma'ana a wannan din caza ta ne kai. Yanzu in aka ce ɗanka ya zo daga makaranta ko na nawa kai? Sai ce na biyar ya aji. Sai ce dalla gaba an nake cewa zan ma keke zan sai ba dalla daga mashin faɗan nan, dalla dalla gaba. Me wannan biyar kuno ne ajin naku gaba ɗaya, kai da nake so kai na ɗaya duk ta inda kake gaba da kake fita ba ya wasu lura. To irin wannan shine ake so yake faɗi da abin da ya shafi a tahfifan. In kai ma haka to ka ƙara caza shi. Hawa ni tun yanzu ba ga wannan nan ba, ka taɓa jin ya zo ya ce min yayi na uku ma a aji, daga na ɗaya sai na biyu yake. To kai na ɗaya nake so ka rinƙa, kuma ka zo ka ban kunya, to daɗa ka caza shi. To in ka gama wannan hayaniya kuma ka ce ungo da miliyan 1 ne ni zan baka, amma ungo 10,000 zuba a bankin ka. Dan ƙaramin yaro fa, baba nawa kaje? Da kayan na ɗaya da ka sha mamaki ai. To sai kaga in ya je makaranta yanzu ka caza shi. To kai ma haka aka ce kai wa nafsu ɗinka tahfifan, saboda caji, caza ta, zaburantarwa. Yau bari in ce zaburantarwa alal izdiyadi, domin ta yi daɗi. Kana zaburantar da ita alal izdiyadi akan daɗi, ka nena abin da ta yi alaihi akai. Waje allaha kuma zimaman, sannan ka sanya mata ninzami min al'amri, saboda ba da umarni.
Wa inanan da ragwama minan nahayi saboda hani. Idan za a bai doki umarni, me ake kaɗawa? Idan za a zai da shi, me ake ja? Maƙetaci shine yake tsayar da doki da linzami, musamman ana gudu. Amma dokin ya kai doki, inda mai tausayi ne kuma yana da ladabi da bi sosai, ba sai an ja linzaminsa ba. Ka san akwai ragama wadda ita ta zagaye nan ne, shi kuma linzami ƙarfe ne a baki yake. To in ka ga har doki ya ga sai an ja linzaminsa ne zai tsaya, to akwai matsala. Amma da an ɗan karkaɗa, ɗan taɓa shi kawai ake, in tafiya za a yi sai ya tafi. Da ɗan in haka da yi kaɗan sai in kwana ce sai ya kwana. Ragwama in ana so a tsaya, ita ce dama nan ta ɗaura kawai, in aka ja ta to ya san so ake a tsaya. Amma mahaukacin doki shine wanda linzamin ma bai ji, za ga bakinsa yana ta jini, ko dokin ne gagararre mahaukaci ko kuma na saman dokin. A lura za ga bakinsa yana jini, nan kuyaɓinsa duk yana jini, ya caccake shi da ƙaimi na bayan takalmin nan mai ƙaibabun nan. To wani ko ƙaimi mai tsini bai sawa. Idan ya zama mutum ne mai rukusa, haka Annabi Muhammad ya yi mu'amala da dawakansa, bai sa ƙaimi a ƙafarsa, balle ya huda nan ɗinsa ko tsinke. Mahaya jakuna ko masu aiki da yaki, akwai tsinke kuma da ake a samu tsinke a feƙe shi ya zama kamar biro, sai ya rinka tsokalawa jaki ga nan ɗinsa jege jege da jini ya masa rauni, ko bai barin raunin ya warke saboda tsabar ba imani. Da ya ƙara hawa kan raunin nan zai dinga fama masa waye ya sauri. Inna lillahi wa wannan mutumin in je lahira ko ya zai da rayuwarsa? Ka gani ko? To irin wannan ba a cazawa. To yake ka sa masa zimaman ninzami min al'amri na ba da umarni, wa inanan da ragwama minan nahayi, ita kuma ta hani, ka hana shi gudu ko ka hana shi sauri, zimam. Kaga kamar misali a ce ka tabbatar da wannan yake da suna motar ka ko babur ɗinka yana da kuloci da birki. Kuloci in zaka umarce shi, ai mota da ka riƙe kuloci aka ji ta yi zum ana gudu ko in tafiya kuke na ciki sun san me za ka yi, canji za ka yi daga step ɗin da ake za ta yi gaba. An lura sai a riƙe kuloci sai a sa mata giya, sai kuma in ka sake ta gudun da za ta yi ya fi na kafin ka kama kulocin nan. Haka in ragewa ne ma, shi ma za ka riƙe kuloci ne sai ka rage, in ka rage sai ka saki kuloci, sai a ji hanzarin ta ya ragu akan da. In kuma tsayawa ne gaba ɗaya, birki shi kuma sai a taka sai a tsaya. To kamar a ce ka sa ba motar ka kuloci da giya, wai wani na cewa menene ake cewa wai ba giya ba birki ko menene ma, hannu ya yi ba ƙararrawa ba birki, ko hannu menene ba kuloci ba, duk da ga yana da sauran ana mutum in ko ya leko ta mota. Akwai wani amma wannan tsoro ya bai jami'an tsaron Najeriya da yake ka zama tsorata ne, ya manno mota ya ga sun ciki hanyar nan, shi kuma bai so ya tsaya, sai ma ya leko ta waje ya dan miƙe, ka za ka yi miƙe a jiki yake duka ƙyaure babu da yake doka nan ƙoƙari yake da suka ba hanya aka ji sai da wuce aka baka kai za ka dawo ita o a gani. To shine irin wannan. To kaga dai wannan shine zimaman. Sai mu je mu ɗauka basara da yanda yake min al'amri na ba da umarni, wa inanan da ragama minan nahayi nahayi, kuma wasiqiha ka korata karra'idi lil farati, kamar mutumin da yake gagara zarto, allazi la yadhhabu alaihi khutwatun min khatawatiha, wanda ba wani taku da yake tafiya illa wa qad sahaha awwaluha wa akhiruha, face ƙarshenta farkonta sai ya gyara farkonta da ƙarshenta, ko ƙarshenta ya gyara bayansa. Me ake yi wa zarto? Gagarawa ake. Inda na gaba ya taba, na baya in ya zo nan zai taba, an ka ƙara jawowa daga inda na baya ya taba, haka suke haɗa kai a gyara. Wannan yana gwada mana ne cewa ka saita kanka da gaba da bayan ka ya zama duk alheri ne. Abin da ka baro baya ya zamo ibadarka ta gaba bata lalata baya ba. An lura nan baya kuma baka yi abin da zai zamo gaban ka ibadan ba za ta yi, in ka yi ta ma ka yi ta a banza. Wannan misali ne yake ba mu. To sai ka kasance irin haka. Ka gani ko? Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya kasance tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaka, yi salli yana yin sallah hatta tatawarramu qadamahu, hatta tatawarramu qadamahu, har sai digadiginsa sun kumbura. Shine tawarrumi, tatawarramu qadamahu, har sai digadiginsa ya kumbura. Waya qulu, yake cewa afala akuna abdan shakuran, shin bana zama bawa mai yawan bauta ba, shakuran mai yawan godiya kenan ga Allah. An lura? To ita kuma shukur shine ka gode wanda ya ma ni'ima, ka tafi da ni'iman nan ta hanyar wanda ya ma ni'ima yake so a tafi da ni'imar da aka yi maka. An ce a nan gurin akwai wadda take man magana akan yawan ibada, ya zauna mana ya huta, sai ya ce ba na zama bawa mai yawan godiya ga Allah maɗaukakin sarki ba. An lura? To kuma ko yanzu ma mutum ya lura da yawa, mafi yawa za a ga mutum idan yana da yawan tahajjudi da daddare ko in aka yi sa'a ya auren soyayya ko sai ga wani lokacin akan ɗan daɗewa ma sai dai ya ji an kira a salatu, ko ma zai tashi ya tafi ya ce zai sallah, ya ce wai ina zaka? An lura? Kun lura da irin wannan ko? To shi ma irin wannan ne. To ita sai da Aisha, amma wancan gefen an ce ne tana cewa da manzon Allah sallah ta yawa har kafa ka tana kumbura, ce afala akuna abdan shakura, ba zan zama bawa mai yawan godiya ga Allah madaukakin sarki ba. An lura? To ka kama wannan kenan, gwada mana ake matsayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, amma yana ibada har sai jikinsa ya san yayi. Arada an ta'tabira bihi, an lura, ummatahu, manzon Allah yana nufin al'ummarsa ta wa'aztu ko ta ɗauki darasi bihi da shi wa Muhammadu Rasulullah. An gani ko? Ummatuhu ta ɗauki darasi, shine an ta'tabira ummatuhu bihi, yana son al'umma ta ɗauki darasi da shi annabi din. Fala yaghfalu anil ijtihadi, saboda kasarab kana sai a gabarin abin da ya shafi ƙoƙarin ibada, kar a ce Allah gafurur rahimun ne, ko a samu wasu yan faloli yan kalilai a rinka tattabawa. Wata abudin war riyaza, kasi sakacin abin da ya shafi ijtihadi, wata abudu da ibada, war riyada bihalin da riyada. An san riyada ai, ba ma sai na fassara da ba ko? Za ce ina wane ya tafi riyada. Kamar yan makaranta sun fito yanzu ai kaga sun fito ne kwakwalwarsu da dan washe ko? Me ake kiran wannan fitowar da suka yi? Yawwa, break. To akwai wani abu da ake kuma PE ko? To PE ai shine riyada. An lura? To akwai abubuwa da ake mai kama da riyada amma ta'abbudi ne. Yanzu misali mutum ne yana da motarsa tun jimemiya, sai aka ce za a tafi masallacin juma'a nan ƙofa da za a tsallaka. Kawai sai saboda ya riyada sai ya ƙi hawa mota ya zo ya hau sahun jama'a yan tafiya. Ri aka tafi. Yanzu ba muna tattaki ba? Riyada ce, amma fi sabiliwa, fi sabilillahi. Riyada ce muka zaɓa mu yi ta ƙarƙashin abin da aka yi wa iyalan annabi dan mu ji abin da suka ji. To shine wannan ma ya ƙara fitowa a ciki. Ya ce mana a bihalin, ta kowane hali, saboda kan mai sakaci, shi yasa manzon Allah ya ɗauki gabaran koyar da mu wannan. Illa ya ce sai dai wa innaka law wajadta halawata ibadatillahi, sai dai a nan wani kwanan har wala yau, kai inda a ce ka ɗanɗana halawata ibadatullahi, alawar bautar Allah, an lura halawa, da ka ɗanɗane alawar bautar Allah, wa ra'aita barakataha, kaga irin albarkatakunta, wastada'ta binuriha, ka haskaka da irin hasken ibadar Allah, lam tasbir anha sa'atan wahida, daidai da minti ɗaya ba za ka iya sakin ibada ba, daidai da minti ɗaya inda ka ɗanɗana zaƙin ibada gaji. Ba sai ya taɓa cewa inda za a tambaye shi menene ya fi daɗi daɗi, me ya ce? Sallar dare. Da za a tambaye sai me ya fi daɗi daɗi, yanzu ka tambayi wannan yaron me ya fi komai daɗi, zai ce bobo. Yawwa, bobo ya sani go. Idan kuma wani in matashi ne gwauro mara mata, wai me ya fi daɗi ko ya ce kai indomi da kwai. Yawwa, in kana me ya fi daɗi ya ce ma indomi da kwai. An lura? To kajin bayan Allah su, in ka tambayi malam Zakzaki me ya fi komai daɗi, sai ya ce, sai ya ba da amsa ya ce sallar dare ita tafi komai daɗi. To shi ma nan manzon Allah ya ce mana saboda haka ne yake tarbiyyantar da mu zama haka. To sai ke cewa ba za ka iya haƙuri ba da ka ɗanɗana wannan zaƙin da ake faɗa Sa'atan wahidatan, daidai da minti ɗaya, bari mu ce minti ɗaya, an lura, amma sa'a ta nan wanda ake faɗa ba ta kai minti ba, daidai da ibta ido a gani ko shine. Walau quti'ata irbaban irbaban, ko da ku amma gunduwa gunduwa, walau quti'ata irbaban irbaban, ko da amma gunduwa gunduwa, ba za ka bar bauta Allah ba, kana nan nace. Shine abin da ake cewa ai cikawa da imani. Shahidi zai shahada amma yana nan tare da Ubangiji, yana kiran Allah, yana kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana salati ga manzon Allah, haka za a tafi. Ka gani ko? To shine fama a arada man a'arada, wanda ya kauda kai ya bijire ga yawan ibada, bai bijire ba illa bihirmanin, sai ta hanyar an haramta masa fawaidis salaf, abin nan fa'idoji na abin da ya gabata. Ba ana zunubi cewa ba Allah zai fi aka ce illa ma qad salafa, sai abin da ya wuta. To idan ibadar mutum tana kyau, in dai tana karbuwa, to yana ji a jikinsa kuma yana ƙara samun alaƙa da Allah. Idan kuma munana ta yake ba ta shiga, to bai shiga ga Allah. To ibada Allah kuma ba ta rinka shigarsa bai ji yana ƙauna Allah, yana son yayi yawan ibada. In mutum yana ƙyanƙyami yana gandar ibada, to haka yake a wajen Allah. Ibadarsa ta take zuwa ba ta da kyau, amma in tana yana tura mai kyau, ana karɓar mai kyau, kyakkyawan albishi ne yana zuwa garinsa. Ko da yaushe duk wani motsin sa zai kasance ba abin da yake so in ba bauta Allah ba. Da ka zo wajensa zaka yi zaka kama shi da surutu na farko, sai ya ɗauki matakin da zaka ɗauka wulaƙanci ne, kuma ba wulaƙanci ba ne. Wani lokacin ma ya zulmi a gidan Allah, gun Allah ne. Sai ka zo kana bashi labarin, kai wallahi yau dai ka ga yau an sauke ta sai a yan gaba da yawa, shi kuma kila ma ba jin kai yake ba a lokacin. Sai ka daɗe kana faɗa wannan magana yake, au da Allah ya haƙuri, me kake cewa? Eh, wato ma abun wulaƙanci ne. To kai a matsayinka na sufi kakka ce masa, ba ma zai gane kan gaje ba wala kawai shi wulaƙanci yake masa, saboda me? Shi bai iya Allah ba. An lura kun san an iya, akwai mai iya rogo ko a ji wani ya iya mota wani to bai iya Allah ba. Saboda haka lokacin da kake nutso a Allah ta'ala kana manta da kowa. To shi kuma kila lokacin zai ma magana zai ɗauka zaka saurare ka, kuma ba ma ga kai ma ba a gaban ka kake ba, kai kanka ba a gaban ka kake ba, balanta ne ka saurari wani. To saboda haka sai a yi haƙuri da sufaye. Mun ga yadda Imamu Hassan salamullahi alaihi ko Imamu Husaini ne da za a auren yau, Imamu Hassan ne zai aure dan Imamu Hassan ne, Imamu Zainul Abidin ne salamullahi alaihi, da zai aure ƴaƴan Imamu Hassan, akwai Ruqayya akwai Fatima ko. To sai a cikin zaɓin da yake masa ce wannan ita Fatima ɗin ce tana da yawan narkewa a Allah, sai ka ɗauka ta wulaƙanci take ma. An lura ba za ka ɗan wannan ɗinta ba, gara dai a ɗauki ina ɗayan biyu, ko Ruqayya dai ko Fatima. Ita kuma wannan tana zuwa ta dawo, network ɗinta yana zuwa tana dawowa, tana zuwa ta yi ƙoto ta dawo. Ita ko wannan ta manne Allah raƙumi ce, shi an taro ta in ta shiga Allah. An lura? To kaga ma'ana ba ta da lokacinka, yawwa ba ta da lokacinka, saboda ita kullum tana a Allah ne anytime. Saboda haka sai zama an samu matsala in aka yi haka, sai zama aka ce ga wadda za ta zamo ita tana zuwa ta dawo, za ta iya baka na haƙi kafin ita ko cin anytime kullum tana tare ga Allah madaukakin sarki. Ka gani ko? To irin wannan kaga in kana da aboki sufi irin haka, in kaga ya ma shiru ba wulakanci ba ne, a Allah yake. In kaga sufi ya ma shiru ba wulakanci ba ne, yana a Allah ne. Saboda haka sai ka ba hankali kai sallama in ko kuma ka jira. An lura? Ko kai masa ki. Ka san ki din zubi? Ka ce Annabi Muhammadu yanzu ne zai farko ce sallallahu alaihi wa sallam, yaushe ka zo? Ina zo mun gaske ne. In kana han gane ki din sa ya za a yi ka dawo da shi hankalinsa in yi nutsu a Allah, ka ce Annabi Muhammadu zai ce sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu kake da ne? Ce wallahi yanzu na zo. Ya ake ya ake ga abinci baka ji baka ga sannan zai saurare ka. Ko kai ki masa inna Allah wa mala'ikatahu. To yanzu ya san Ubangiji yana magana da shi. Yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu. In ya ce sallu alaihi wa sallim, ya ce Allahumma salli ala Muhammad. Kan ya koma haika tafke, salamu alaikum, ina gaji, alhamdulillah, ai na zo zan huce ne na ga an tafi a samu addu'a, sai ka wuce, sai ƙara manna. Amma in dai baka san menene remote control na sufi ba, to kun dinga rigima da shi. Haka koma ta gaje, ko kuma in mijinki ne, ka gani ko in kin zo kusa da shi ka ga yayi nisa da yawa, ko ki ce ya Zahra, yawwa yanzu zai farka, su man da yi ya Rasulullah, yanzu zai farka. An lura?
Ko ki ja wata aya da umarni ne na Allah ta'ala, to zai saurare ki ko za ta saurare ka in su biya ce ka samu. Amma in ba haka ba, to sai ka ɗauka ƙila wadannan sai ka ji mutum ya ce ta shiga tafi gida, ta ce to mene ma ni ne na gaya miki wannan iskanci duk bana san ni din ce ai iskawa ne. Allah ya sauwaƙe. Ka gani ko? To kaga in abin yayi nisa ƙila sai ka ji ta ce zazzagin ta yake in yanzu gida ko kaza kaza, sai haƙuri. To shine ba ma arada ake to shi kenan illa bihirmanin, sai da haramta ba yawwa wanda aka haramta shi da fa'ida ta salaf, abin da ya gabata na ibadansa minal ismati wa tawfiqi, na daga isma da tawfiqi na Allah madaukakin sarki. Akwai wanda ma'asumi ne da mancan, to in ka sami abin da ya shafi fa'ida ta salaf magabata minal ismati, kamar daga isma wa tawfiqi ko kuma tawfiqi, mutum ba ma'asumi ba ne amma ya yi tawfiqi da ɗabi'u na abin da ya shafi ma'asumai. Sai da Zainab al-Kubra salamullahi alaiha, kaga ai ba ta layin ma'asumai, amma ta yi tawfiqi da isma. Ka gani ko? Ire-iren irin wannan abu akwai bayan Allah inda ba ma'asumai amma sun yi tawfiqi, kamar na gidan Imamu wanda imami ɗaya daga cikin imamai ne ma wani zai aura, amma kaga ita ma ta yi tawfiqi, ta yi suluki a cikin Allah madaukakin sarki, har ma dawo wata wahala yake. Ka gani ko? To irin wannan. To sai ke ce mana amma man lam tatawi'uhu ko nafsuhu alal mujahada, amma duk wanda nafsunsa ba ta masa biyayya wajen mujahada wal murabata, da kuma murabata shine abin nan shata layi, ya ce ba za a wuce nan ba, shine murabata, ya tsare ta guri kaza, ba za a wuce kaza, ba za a yi kaza ba. Yace fa ilajuha, hanyar da zai biya magance ta shine ya ce an yi sami'aha al insan, mutum ya ji yadda ita nafsu din nasa ma warada, abin da ya zo min al akhbar, na daga hadithai, min al ahadith kenan, al akhbar al ahadith za a ce, min al mujahada, abin da ya shafi falalan mujahada, war mujahidina, da kuma mujahidai, fi sabilillah, a tafarkin Allah. An lura? To wa man anfa asabi ko subulul ilaji huwa suhbatu yawa wa min kenan, wa min anfa'i subulul ilaji, bari mu ƙara dan da juna suke, yana daga mafi amfanin hanyoyin magance lalacin ibada. Me ya ce? Huwa suhbatu Abdullahi min ibadihi, min ibadillah, kai abokantaka da wani bawan Allah wanda ka san bawan Allah ne, na Allah ne, mai yawan ibada ne, ta inda zaka lalace kanka ragwanta, samu wani gwarzo makale masa, yana ture ka kana makale masa, in ka zo wajensa ya iya saurara, kaga carbi a nan sa, kai ma sai ka riƙe, yana salati kai tai kai tai, yana yi kana yi, wannan zaman abokantaka sai kai ma ka koyi, in ka zo wajensa daman ibada yake. Saboda haka an ce abokin ɓarawo na'am yawwa, kaga aikin banza ma ke, to kaga abun ƙwarai in kai abokantaka. To shi ma ce hanya mafi amfani ta magance lalacin ibada, kai abuta da mutumin ƙwarai, bawan Allah mujtahida, mai ƙoƙarin ibada, fi mujahadatihi, fi mujahadatin nafsihi, wajen abin nan din ƙoƙari a ƙashin kansa. Ka gani ko? Fa yulahidu ahwalahu, ya rinka la'akari da ahwal, yanayinsa, halayyarsa, wa yaqtadi bihi, yayi koyi da shi. Wa in lam yajid fi ibadillahi man yajtahid, in bai samu ba a cikin bayan Allah da yake da ƙoƙarin ibada, fi ibadatillahi, wajen bauta Allah, wa mujahadati nafsi, da mai ƙoƙari a ƙashin kansa, shine sai ke cewa falya adul ila sama'i ahwalihim, to ya nemi kasatoci na wa'azoji wanda ake kawo tarihin bayan Allah na ƙwarai. In bai samu wani bawan Allah kusa da shi ba, ma'ana yan wajen duk ya fi su ƙoƙarin mujahada, to kaga ya samu matsala, baya na gaba da shi, kuma ya tabbata ba na sama da shi, sai na ƙasa da shi. To yanzu ya rinka ɗauko kasatoci da jawabai da ake na manyan bayan Allah masu ƙoƙarin ibada yana ji, ko ya ɗauki littafi da ake kawo tarihin bayan Allah da aka yi mazaje masu ƙoƙarin ibada ya rinka karantawa, to nan zai raina kansa, ya san shi ashe bai komai ba. Amma ya zauna cikin mutanen da shi ya fi su, to zai lalace in dai bai ɗauki wannan matakan ba na abokantaka da ɗayan biyu, ko mutum shaksi, ko ala ta tunasarwa, ko littafi wanda zai kawo maka labarin mazaje na gaba da kai a Allah ta'ala. To shine ya ce wa mutala, gashi nan ma ya kawo wa mutala'ati akhbarihim, da kuma mutala'a a cikin abin da ya shafi Akhbar tarihin su, to nan zai zama na akhbar labaran da aka bayar kenan, amma na baya khabar hadisi ne. An lura? Wa ma kanu fihi minal abin da ya shafi juhudi aljahid, da abin da sai kasance a ciki ne daga ƙoƙari aljahid wanda ya amsa sunan ƙoƙari. Waqadin qada ta'abihim wa baqa thawabihim, kuma wahalarsa ta kare, lada ya wanzu. Kun lura? Yanzu shahidanmu da suka shahada ana batun rayuwarsu, in ka karanta ya kake ji? Ai kana jin cazuwa a kanka, za ka yi koyi da su. Kuma yanzu ba sa nan, amma aikin ya wanzu ana koyi da shi. Kaga man sanna sunnatin hasanatan ko lahu ajra wa ajra man amila biha, wanda ya sunnan da sunna ta ƙwarai yana nan ladanta da wanda ya koyi da shi. To rubuta tarihin mutanen baya da sai gabata ko ma su waye, in mutum ya ji an ce halin wane ko shahidi ne yana da yawan sadaka, sai yake yawan sadaka dan koyi da shahidi wane mai yawan sadaka. Yana da haƙuri, sai yake haƙuri dan koyi da shahidi wane mai haƙuri. Yana girmama babansa dan koyi da shahidi wane mai girmama babansa. To fa duk sanda yayi, in dai a ƙarƙashin tarihin wannan shahidin ya ji, to wannan shahidin shi ma yana da wannan ladan aikin da yi. An lura irin waɗannan abubuwan? To shi yasa ake son karanta tarihi na bayan Allah, waliyai da ausiya da anbiya wal mursalin. To wannan shine alal aqalla. To na ga kaman ya zuro da mu, akwai buƙatan mu dan samu gurin kwana. In muka tsaya nan za mu kwana daji, amma bari mu karasa wannan. Wa ma kanu fihi min al juhudi wa al jahidi, abin da na daga ƙoƙari wanda ya amsa sunan ƙoƙari. Wa qadan qaza ta abihim, wahalarsa ta kare tunda sun riga sun yi shahada ko sun bar duniya din. Wa baqiya sawabuhum, kuma ladan su ya dawwama, domin duk wanda ya karanta ya aiki da abin da suke koyi da su, to suna da wannan ladan. Ka gani ko? Wa na'imihim la yanqati'u, kuma ni'iman da Allah ta'ala yake tura musu baya yankewa. Fama azamu mulkihim, menene ya kai girman wannan mulkin na wayannan bayan Allah? Wa ma ashaddu abin da ya ce hasaratan yawwa, fama azamu mulkihim, ba abin ba matsayin da yafi wannan, ba mulkin da yafi wannan. Sai kuma ce wa ma ashaddu hasaratan man la yaqtadi bihim, babu tsananin hasara hasararan da bai koyi da irin wannan bayan Allah, wanda zai je ce ga dala gafara wannan ai sai su dama. To in kana neman hasararre dan sarai, to shine wannan wanda zai ji tarihin mutanen girgi ya ce to mu dai ga mu dai Allah gafurur rahim. To shikenan, gafurur rahim ne, yawa gafurur rahim, wahala ta gada kamar a hure ga wadaran saboda ba ruwan da koyi ne. To ya ce asararre ne wanda zai ji tarihin irin wayannan ya zama kuma bai koyi da abin da ya shafi su, ya katadi bai la ya katadi bihim, wanda bai koyi da su. Yake cewa a menene banata matta'u fatata matta'u nafsahu ayyaman qala'il, nafsu ɗinsa za ta je ta sha daɗi na 'yan wasu ne ko ma yana shan daɗin. Yanzu a Najeriya ana shan daɗi? To in ma mutum yana sha, fatata mata nafsahu, to ya je nafsu ɗinsa ta sha daɗin, ta sha rikiti ɓetta ayyaman qala'il, qala'il 'yan ƙanƙanan ranaku, bishawatin ta hanyar shawoyi, an lura, mukaddiratin wadda take mai canzawa. Shahawa, yanzu misali in mutum yana sha'awar ya sha lemo Mirinda ko mai sanyi, in ka siyo masa ƙwaya bakwai ka zube masa, tun yana sha yaya ka ce sai ya shanye bakwan nan, za ka ya ce so kake ka kashe ni. To ka gani ima mukaddira kenan, wadda take gimsa, take lalacewa, ko za ta iya tsami. Tun yana jin daɗin da in yi kurɓa ɗaya, kurɓa biyu, kurɓa biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ana nan ana nan, in yi wani kama ya sha sha, in ya ajiye sai ya ce wallahi zuciya ta tashi take. Ni'ima daɗi mukaddiri kenan, wanda zai iya ma illa. Daɗin ne amma kuma yana illa. To saɓanin daɗin lahira, in kana so in diram 1000 za ka sha sai ka sha, kuma duk cikin daɗin kurɓa farko yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tsokan nama ko da sallah ba muka miƙe kan yi ciwo ba har sai an riƙe tsinke. To shi na aljanna bai shiga a ƙori, sai in kana sha'awa ne ya shiga. Shi fa Allah haka yake, ba zai shiga ma haƙori ba, amma in kana sha'awar ka ci naman aljanna, ka ji wani a bakinka, ka ɗauki tsinke kana sakaje, in dai kana son ka sakaje aljanna, to shi kuma Allah zai ma gurin sakajen. Lura, in ko ba ka so za ka tauna nama mai daɗi, Daɗin ne amsa sunan daɗi kuma ya ƙi wucewa kuma ya ƙi canzawa. Ya ƙi wucewa ya ƙi canzawa. La haula wala quwwata illa billahi al-ali. Ban san ko ana gane wannan abun ba. Daɗi mai dawwama, amma anan fa zaka iya kana cin nama, in an jima gajaje, wallahi nan dina duk ciwo yake, wallahi tallahi ina ga sai na sha fulajin har wala yau, in yaje ciki nan ma zai ma illa. An lura ko ya kamata in ci dabino ko kaza kaza, ka gaji da tauna, in yaje cikin yi ma illa. Wannan duk al'ada abincin duniya ne. Shi ko na lahira ba za ka gaji da tauna ba, in yaje cikin ba zai ma illa ba. In kana so ka ji shi da tauri, ka ji shi da tauri. In kana so in ka zuba a baki ka ji shi tabis, ka ji shi tabis. In kana so, in kana so, in kana so. To dada, amma wanda bai koyi da bayan Allah zai shagala da rayuwarsa a wannan wahalar mukaddira. Yanzu an gane abin da ake nufi shahawatun mukaddara ko? Yanzu misali in kaya ne har wala yau yana son wani kalar yadi ya dinka, idan ya dinka duk inda aka samu wata 5 sai ka ji canji yake bukata, mukaddira ya canza. Shi ko kayan aljanna in ka sa sai dai in ka kwabe, amma bai canza ba, kai kake wankewa ba, ba ko kullun sai dai ka wanke ba abin da yake. Ka gani ko? To dada bari mu wuce, na san an gane bi shahawatin mukaddara. Sun ma ya atihi al-maut, ana haka kwatsam sai mutuwa ta zo masa. Ƙarshen marishin kaga ƙarshen yankewa ma kenan. Yanzu ɗan daɗin ma da ya sa ɗin ya fara yi ya gajin da tauna, yanzu an daina kuma an ma yanke shi gaba ɗaya. Summa ya atihil mautu, ka gani ko? Wa yuhalu, sai a canza shi. Wa yuhalu bainahu wa bain kulli ma yashtahi, sai a shiga tsakaninsa da abubuwan da sha'awan ma kuma yanzu abubuwan sha'awan da suka sa ya koyi da bayan Allah ya sha'awa aikinsa ya koya, suka hana shi haka. Yau ga mutuwa ta zo ta shiga tsakaninsa da su kuma daɗa. Ka gani ko? To shine sai yake cewa wa baina kulli ma yashtahi, tsakanin abin da yake sha'awa. Fa na'udhu billahi minhu, muna neman tsari daga sharrin wannan mutumin. Allah ya tsare mu daga sharrin sa, kar mu zama irin sa, kada abin da ya tokaɗo wa kansa ya shafe mu, wanda yake mai irin wannan hali. To kun ga nan sai mu a yi haƙuri da naga ya ɗan yi ɗau, sai mu yada zango a nan ko bari mu maimaito a guje. Wa idza ra'aita mujtahidan, duk lokacin da kaga wani mai ƙoƙarin ibada ablagu minka, wanda ya fi ka ƙoƙari, yace fil ijtihadi, a wajen ƙoƙarin ibada, fa wabbik nafsaka, to ka zargi kanka, walamma haka zarge ta, ka soke ta, wa ayyir haka aibata ta tahfifan, saboda zaburantarwa, alal idiyadi alaihi, da ta yi daɗi, ka zaburantar da ita nan ta yi daɗin ƙoƙari. Waje Allah hazimaman, ka sanya mata ninzami, min al'amri, na umarni, wa inana minan nahyi, da kuma ragwa mata hani, ka bata umarni ka hane ta. A gani? Wasiqiha, ka kora ta, ka tafi da ita, karra'iri lil farati, kamar mai gagara zarto, alladhi la yadhhabu alaihi qutwatin, wanda ba wani taku da yake tafiya a gare shi, min qutwatiha, daga takunanta, illa wa qad sahaha awwaluha wa akhirha, face ya gyara farkonta da ƙarshenta, farkonta da ƙarshenta. Zarto in ana haka ɗin nan yana haka, to farko ya gyara ƙarshe, ƙarshe ya gyara farko, haka ake. To haka za ka kama da yau, yau ta gyara jiya, jiya ta gyara yau. In jiya ta fi yau, to ta taimaki yau. An lura, in yau ta yi kyau, to ita kuma kyan yau ita ce za ta kyautata gobe. An ce mana dan tuwon gobe ake wanke tukunya, idan ba a wanke ba aka yi haka ba, za a ji kunya an kai, musamman a kai tukunya ba a wanke ba a yi tuwo da ita, ai za a ji kunya an kai wanda da suka san kansu. To irin wannan daɗa haka haka. To wannan kaga duk misali ne ake kawo mana, kai kuma sai ka auna da abin daga yace mana wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya kasance abin nan yusalli, yana sallah, hatta ta tawarramu qadamahu, har sai diga digansa sun kumbura. Wa yaqulu, yakan faɗa in an magana ya haka, sai ce afala akuna abdan shakuran, shin bana zama bawa mai godiya ba? Abinda Allah ya min ai ba zan iya ramawa ba da wannan ibada da nake yi, zan dan kwatanta ne. Arada, yana nufin an ta'tabira bihi ummatu, yana nufin a al'ummarsa ta'tabira bihi, tawazu da shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala yaghfalu, katta arabkana anil ijtihad, akan ƙoƙarin ibada, wata abudu da ibada, war riyada bi halin, da kuma motsa jikinsu ta hanyar da Allah yake so a motsa jiki, bi halin ya mana na kira ta kowane hali. Ka gani ko? Yake ce mana abin nan, illa wa innaka law wajatta, yace sai dai ma bayan Wallahi kai law wajadta halawata ibadatillahi, da ka sami daɗi na bauta Allah, wa ra'aita barakatuha, kaga albarkatunta, wastazata, ka haskaka, binuriha, da haskenta, lam tasbira anha sa'atan wahidatan. Wallahi daidai da kifta ido ba za ka iya haƙuri ga barin bautan Allah ba. A gani ko? Walau qutti'ata irbaban irbaban, ko da ko za a yanyanka ka gunduwa gunduwa. Fama arada man a'rada, wanda ya kaga ya kau da kai ga bautar Allah bata damar ba, bai kau da kai ba illa bihirmanin, sai ta hanyar haramtawa. Akwai abin da mutum zai in Allah ya fishi da shi shikenan. Yanzu aka ce mutum an kore shi daga wajen aiki, gobe ma ya zo shi ofisa ne yanzu an koras. To idan mutum yi abin da Allah ya fishi da shi, ba shi ba wajen wannan ofis din ma balle ya aikin ofis din, sai dai ya nemi wani ofis din. To idan aka kore ka daga ofis din Allah, nawa zaka tafi? Kaga an tafi ofis din shedan. To kuma dama shi ofisa ne babban mai raba aiki daidai da wanda ya dace da an lura. To shine, to saboda haka abin nan yake kawo mana wannan batu na hirmani. An haramta masa fawaidar salaf, fa'idoji na magabata ko abin da ya yi a baya da ya wuce na ibada, an bata karɓu ba, ba za ta zama masa joinin word da gobe za ta yi kyau ba. Mun ce in yau ta yi kyau, gobe za ta yi kyau. To in yau da an bata yi ba, nan da ne bulan ƙasa bai zauna ba, balle ka ɗora na sama. An lura, bulo na ƙasa bai zauna ba, balanta ne a ɗora na sama, ko ba a yi cokin ɗinsa ba, balle ka ɗora wani a kansa shi kuma ka yi cokin ɗinsa. Gani ko? To shine ibada abin da yake ga mana. To yake cewa abin nan bihin ma salaf min al-isma, kama daga abin da ya shafi isma wa tawfiqi da tawfiqi da zaman yi kwatance akan haka. Misbahu shari'a ne ka wannan ababi na 80 daidai, gashi nan lamba 1 da ya kawo ko misbahu shari'a. Amma man lam tatawahu, wanda nafsuhu nafsun lam tatawahu, bata bi shi ba alal mujahada, yana so ya mujahada amma kuma ransa bata so, wani murabata, yana so ya katanke gansa daga wasu abubuwa na laifi, ita kuma ransa so take ta wannan aikin. Yace fa ilajuha, hanyar da zai bi wajen gyara ta shine an yusammi'aha, ya ji yadda ita al-insan, wani mutum, ma warada fil akhbari, abin da ya zo daga shi mutum ya ji yadda nafsu din nasa abin da ya zo min fil akhbari a cikin hadisai, min al mujahadati, na falalan mujahada, wal mujahidina, da mujahidai, fi sabilillahi, a tabarkin Allah. Wa min anfa'i subulil ilaji, daga cikin mafi amfanin hanyoyin da ake magancewa kai kasala ta ibada, huwa suhbatu Abdullahi min ibadillah, shine mutum ya zama abokin babban bawan Allah. Ka samu wani bawan Allah daga cikin bayan Allah, ka zama abokinsa, ka nane masa. Ka gani ko? Mujtahida, mai ƙoƙarin ibada, fi mujahadatin, a wajen mujahadati nafsi, fi mujahadati nafsi, a wajen yin ƙoƙarin ibada a kashin kansa. Fa yulahizu ahwalahu, in kana abokantaka da shi kuma sai ka rinka kallon ɗabi'unsa da halayyarsa, sai ka koyi ɗabi'unsa da halayyarsa, wa yaqtadi bihi, ya koyi da shi. Wa in lam yajid, in mutum bai samu kuma abokin da zai zama masa haka ba fa, fi ibadillah, a cikin bayan Allah, man yajtahid, mai ƙoƙarin ibada, fi ibadatillah, a wajen ibadar Allah din, ya ce to wa mujahadatin nafsihi, da kuma ƙoƙarin ibada a ƙashin kansa, ya ce fal ya adil, yayi uduli ila sama'i ahwalihi, yanzu yayi uduli wajen jiyo labarai. Duk inda ya je ana karatu ko mai wa'azi ana kawo tarihin wasu manyan bayan Allah zai gabata, ya ruga ya je ya ji, ko duk inda sai zai samu kasitoci ko ta a group da in ya shiga zai sami wani group da aka buɗa cewa ana kiran wannan group ɗin tarihin magabata. An lura, tarihin magabata. To sai ya je ya shiga wannan group ɗin, sai ya samu ya ji tarihin magabata na ƙwarai, sai ya ji. Ka gani ko? Wa mutala'ati akhbarahum, da kuma mutala'a, karanta akhbarahum, tarihi nasu, wa ma kanu fihi, da abin da suka kasance a cikin, minal juhudi, na daga ƙoƙari, aljahid, wanda ya amsa sunansa. An lura, kuma ana kiran juhudul jahidi, ko da yake na haƙarmi ne zai zama juhdul jahid, wahala wadda ta amsa sunan wahala, ma'ana ƙarancin abinci, ƙarancin kuɗi, wani kaza. In muka shiga gaba zai kawo mana siffan wani bayan Allah, wasu bayan Allah, sai kai ta kallon wani ana a ce shi kai ashe wani kaga ya daɗe da haka. Wasu sufofi da zai kawo mana a jiki nan gaba, in ka kallo wani ka ce ka Allah Allah sarki, kaga wani kaman wani ake cewa ko a nan gurin. To shine to sai ke ce mana wa fada'ilihim, da falalolinsu ma haka yake. Kai kamar na tsallake na shiga wani abun na daban. Juhudul jahiliya wa qadan kaza ta abihim, wahalarsu ta kare, Wa baqiya sawabihim, kuma ladan su ya wanzu. Yanzu ga an rubuta ma a littafi kana gani, ko an karanta a ƙasar kana ji. Wannan imuhum kuma la yanqadu, ni'imomin kuma da suke ciki yanzu kuma ba ta yankewa kamar yadda muka kwatanta. Fa ma azamu mulkihim, to da Allah wani mukami ne fa wannan? Babu. To Allah ka azurta mu da shi, alfama annabi da iyalansa. Wa ma ashaddu hasaratan man la yaqtadi bihim, wa ya kai wanda bai koyi da irin waɗannan mutane hasara? Babu. To Allah ka tsare mu daga wannan irin hasara, alfama annabi da iyalansa tsarkaka. Fatata mata nafsahu, ransa ta ji daɗi ayyaman qala'il, kankanan raneku, bi shahawatin, da duk wani abin sha'awa da yake da shi, mukaddaratin, wanda wannan abin sha'awan ma rikitacciya, ko ta bata masa ciki, ko yana cikin cin daɗi yana ci ya gaji, ko kuma daɗin ya dausa shi ya ji ya ƙoshi, an ce sai ka cinye gaba ɗaya, ce zo kake ka kashe ni. Ka gani daɗin duniya kenan, ka gani ko? Summa ya atihi mautu, ana haka kwatsam kuma sai mutuwa ta zo masa. Wa yuhalu bainahu wa baina kulli ma yatahi, mutuwan ta shiga tsakanin shi da duk wani abu da yake so, kuɗi ne, abinci ne, mata ne, gida ne, mota ce, menene, yau ta shiga tsakaninsa da shi. A gani, fa na'udhu billahi min, muna neman tsari daga sharrin irin wannan ɗabi'a da ma'abuta irin wannan ɗabi'a. Allah ka azarta mu da ɗabi'un bayan Allah na gargaru, ka karɓa mana kuma in mun yi. To nan za mu ya da zango insha Allahu, sai Allah ya kai mu a gobe kenan ko? To insha Allah, Allah ta'ala ka datar da mu alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka, ka tsare mu daga sharrin zamani. Wannan wahala da ta kunno kai, Allah ka iya mana, Allah ka iya mana wannan kuncin rayuwa, Allah ka iya mana. Allah ka sani ba ma son talauci, Allah ka raba mu da talauci alfarma annabi Muhammad da iyalansa tsarkaka. Allah ka ba mu abin da za mu ci da iyalinmu ta hanya mafi halalci kuma mai tsarki. Allah maɗaukakin sarki cikin rufin asiri, alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. Al'umma ta kira ruwa, Allah kar ka sa ruwan ya ci mu, ka tserar da mu da jagoran mu daga wannan masifar da al'umma ta kira kanta, wannan babban bala'i da al'umma ta jawo kanta. Allah ka tsamar da mu da jagoran mu alfarmarsa, dan sirrin da yake tsakaninka da malam Zakzaki, Allah ka dafa mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa.